لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Juma'a 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun yi muƙaddima, yau za mu tashi farkon Suratul Ahzab. Cikin abin da na faɗi game da Suratul Ahzab jiya shine cewa Suratul Ahzab sura ce da aka sauka a Madina. Don haka za ta yi magana game da munafukai da halin annabi bayan gwamnati ta yi ƙarfi, kuma za ta yi muna magana game da gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Za ta gaya muna saɓani da ya samu da iyalai ne da wasu sharuɗa da Allah ya ce ya kafa musu, da kuma yadda suka yi biyayya ga waɗannan sharuɗa, da yadda ake ninninka musu lada idan suka yi aikin ƙwarai, kuma yadda Allah ya ce idan suka yi ba daidai ba zai ninninka musu zunubi, wanda kuma ba a samu cewa sun yi ba daidai ba bale su cincinci wannan ninninka zunubin. Suratul Ahzab aya 73 ce, hizbi ɗaya ce, shafi 10 ce. To amma da yadda aka saukar da ita tafi haka yawa, domin hadisi ya zo cikin Musnad Imamu Ahmad da wasu daga cikin sunan daga Zir bin Hubaish, wanda ke ɗaya daga cikin tabi'ai ne, ya tambayi ya ce qala li Ubay ibn Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab ya ce mini, ka ayyin taqra'u suratul Ahzab, ya kake karanta suratul Ahzab, aya nawa? Au ka ayyin ta'udduha, aya nawa kake kidanya ta? Watan suratul Ahzab aya nawa ce? Qala qultu 73 aya, sai ce aya 73 ce. Qala qattu laqad ra'aytuha wa innaha la ta'dilu suratul Baqara. Yace mun yi karanta ta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi tsawon suratul Baqara. Mun yi karanta ta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi tsawon suratul Baqara. Wa laqad qara'na fiha, haqiqa mun karanta cikin ta, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah wallahu alimun Hakim. Yace a cikin wannan surat mun yi karanta wannan aya cewa tsohuwa da tsoho idan suka yi zina a jefe su har su mutu, wannan hukunci ne daga Allah, wallahu alimun Hakim. Baka wannan aya tana cikin ayoyin da aka shafe karatunta, amma hukuncinta yana nan. Yanzu a Qur'ani akwai wasu ayoyi da aka shafe hukuncinsu amma tilawarsu tana nan, kamar ayoyin nan biyu na cikin suratul Baqara, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Kun ga wannan ayat Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna wasiyatan wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Idan mutum ya rasu, mata ta za ta tsaya shekara ɗaya ba za ta fita ba, shi ya idda. Ga ana karanta wannan aya, ana ta karanta ta, ana karatun Qur'ani da ita, ana tilawa, ana sallah da ita, amma hukuncinta an canza shi. Mutumin da ya rasu, matar shi ba idda shekara ɗaya take ba, sai Allah ya saukar da wata aya bayan ta yanzu cikin suratul Baqara, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن.
يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا.
Haka aka shafe ta da wannan cewa yanzu waɗanda suka rasu cikin ku suka bar matansu za su tsaya matan da kansu cikin idda wata 4 da kwana 10. Kaga waccan ta farko ana karanta ta, ana karanta ta, ana neman lada da karatunta, ana karanta ta cikin sallah, ana komai da ita, amma kuma hukuncin ta ba haka ba ne. Yanzu za ka karanta ta, ma'anarta ba a amfani da ma'anarta. Yanzu kuma a nan cikin Suratul Nur ga wata, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah wallahu alimun Hakim. Ita kuma ba a karanta ta, ba a sallah da ita, ba a samun harafi ɗaya lada 10, amma kuma ita hukuncin ta yana na haka yake. Don haka cikin wannan ayat, cikin wannan sura an shafe wasu hukunce-hukunce, kamar yadda Ubay bin Ka'ab ya ce yana karanta ta da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi tsawon Suratul Baqara. Daga baya aka shafe wasu hukunce-hukunce cikin ta. Haka nau'in surorin Madina suke, domin su suka ƙunshi hukunci, sai a saukar da hukunci, daga baya kuma sai a shahi. Dama ana samun annasikh wal mansukh cikin hukunce-hukunce ne, su kuma hukunce-hukuncen an saukar da su ne a Madina. Wannan surar Allah ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. وتوكل واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wattabi ma yuha.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ya fara da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, kira na girmamawa, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Kaga ya ayyuhan nabiyyu, wannan kira ne na jinjina, kira ne na tabbatar ma annabi annabci ne, tabbatar da kai annabi kake, ni ne aiko ka, ni ne baka annabci. Sannan kira ne na girmamawa domin Allah bai ambace shi da sunan shi ba. Sauran annabawa Allah na kiransu da sunayensu cikin Qur'ani. Qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka, ba buƙata, ba buƙata, suna da yawa, za su ci mana lokaci. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Kaga Allah yana kiran Annabi Adamu da sunan shi. Allah yana kiran Annabi Ibrahim, wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, wa ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka, aya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya. Watan duk annabawa Allah yana kiran su da sunayensu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam waje 15 Allah ya kira shi cikin Qur'ani, ba inda ya ambaci sunanai. Duk daga ya ayyuhar rasulu guda biyu a cikin suratul Ma'ida ko, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Sannan ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu ita ma a cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Sannan ya ayyuhan nabiyyu guda 13, kuma dukkaninsu da su kaɗai a khidabin da Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu guda uku cikin suratul Anfal, haka ne? Guda uku cikin suratul Anfal, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Da ɗaya cikin suratul Tauba, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Da biyar a nan cikin suratul Ahzab, ga ta farko nan, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina. Da can, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al hayata ad-dunya wa zinataha, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Guda biyar cikin suratul Ahzab, da ɗaya a cikin suratul Mumtahana, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi. Da ɗaya a cikin suratul Talaq, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Da biyu a cikin suratul Tahrim, Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina, irin waccan ta Suratul Tauba. Waje 13 don girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya Allah bai faɗi suna ne ba. Sauran annabawa kuma haka Allah ke faɗin sunansu, amma domin ya nuna cikin Qur'ani akwai ishara na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni. In za a faɗi ne da suna ne, sai in ba da shi ake magana ba, ku ake ba labari. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Yanzu da ku ake magana, sai a gaya muku suna ne domin kakku yi na irin wani dan uwana da ya zo yana ya auri wata ƴar uwa ta haka, ya zo yana neman gidan babana, sai dinga cewa gidan baba yake nema. Aka ce mi suna ne, ya ce bai faɗi. Aka ce to ba za ka gane ba. Kaga tunda da ku ake, in ba faɗi suna ne ba za ku gane ba. Shi wacce kamata ya ɗauki wanda uslubi yana gaba ne ya ce mai baba, amma ya zo gaban jama'a sai ka faɗi suna ne sai a gane wanda kake nufi. Amma in an ka faɗi suna Annabi sallallahu cikin Qur'ani, to Allah yana faɗi ne domin ku gane wanda yake magana akai, amma ba in yana magana da shi ba. Kai sauran annabawa ma mutanen su haka suke kiran sunansu. Wa idh qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryam, haka suke kiran sunansu ko. Amma Annabi sallallahu alaihi Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Ni ban ambata ba, kuma kar ku ambata. Bai yiwa sahabi ya ce ya Muhammad. Don shi da mala'ika Jibril ya zo ya ce ya Muhammad, suka ce fa ajibna lahu. Cikin abin da suka yi mamaki ne kenan, ya mutumin nan ya zo. Ku ji hadisin, iftala alaina rajulun shadidu bayad siyab shadidu sawadi sha'r la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun. Wannan jumlolin duk suna da alaka da cewa da ya Muhammad, saboda bai kama da dan kauye ba. Ɗan ƙauye in suka zo suka yi wannan kira, amma shi shadidu bayadu siyabi haka ga tuwahi fari fat, kai baki irin kaga ne irin dan birni ne wannan na kware ne, amma kuma ya zo ya ce ya Muhammad. Zaka yana cikin abin kuma la yura alaihi atharu safari, babu alamun tafiya. Duk don girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ne sai suka yi mamakin ga wannan kira cewa ya Muhammad, kuma ga yadda yake tsaf tsaf tsaf, ga yadda yake lafiya kalau. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girma ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin girmamawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya girmama ne. Cikin mala'iku ba wanda ya yi daraja ta yi. Mala'ika Jibril tun sadda yake sai da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya ce mai muta'in thamma amin, wanda ake wa da'a ne a can kuma amintacce ne. Qul nazala bihi ruhul amin. Ya samu an girmama shi, an ce mai amintacce sanadiyar izo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bale cikin mutane da aljannu gaba ɗaya babu wanda ya kai daraja ta yi sallallahu alaihi wasallam. So ne ibada ne, kawai ka ji kana so ne ibada ne, ka ji ka fi son shi da kowa imani ne, kamar yadda wannan sura za ta koyar da mu. Don shi wannan sura sai Allah ya fara da ce mai ya ayyuhan nabiyyu. Kaga a nan akwai ladabi ga kira ne, to can ciki zai gaya mana wasu ladubba da ya kamata mu kiyaye game da shi da koyi da ya kamata mu yi da shi. Don kakka kudurta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya kai girma ne cikin mutane. Kai ya za akwai wani malaminka ko wani shugabanka ko wani mai gidanka ko wani mai baka ko wani mahaifinka, kai ko kai kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai na kasance na fi soyuwa gare shi akan iyayen shi da ƴaƴan shi da dukkan mutane, kai hatta da kanka, kamar yadda wannan sura za ta koya muna cewa sai ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kanka. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya muna hadisin Sayyidina Umar dake cikin Sahihul Bukhari. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Malaman tafsiri suka ce tambihun bil a'la alal adna, a tamna tsakuwa a ba a ya tsoro. Shine an ce annabi ka ji tsoron Allah, to ina ga kai wanda ba annabi ba? Annabi an ce annabi ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Kaga wani in an ce mai ka ji tsoron Allah ko an ce mai bawan Allah, ya haɗa shi da Allah sai ya ga yana girman kai. Girma ne gare ka alaka ka da Allah. Wanda aka ce mai ya Abdallah, ya ce alimithli yuqalu ya Abdallah, iri na ake ce mai ya kai bawan Allah. Aka ce mai walan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal malaikatul muqarrabin. Da mala'iku da Annabi Isa dukkaninsu ba su wuce a ce musu bayan Allah ba. Don haka a ce maka bawan Allah ko a ce maka ka ji tsoron Allah, kakkai girman kai, ka ji cewa an haɗa ka da mahaliccinka, an haɗa ka da wanda ya fi kowa girma. Don shi wanda aka ce mai ji tsoron Allah ya yi girman kai, sai Allah ya ce ɗan wuta ne. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu izzatu bil ithmi
قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
fama fa hasbuhu jahannam.
Idan aka ce maka ka ji tsoron Allah, izza ta ɗauke ka. Allah na siffanta kafirai sai izza ta ɗauke shi da sabon Allah. Allah ya ce wuta ce makoma ta yi, tir da shimfiɗa ta wuta. Ga ko hasarar da kai, in wani ya ce maka ji tsoron Allah, sai ka sassautar da kai, sai ka tuna wannan kalmar ce fa aka taɓa gaya ma annabi, shi ma Allah ya gaya mai cewa annabi ya ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Kada ka yi da'a ga kafirai da munafukai. Ji yanzu abubuwa guda biyu, annabi sallallahu alaihi an umurtai yayi wani abu kuma an hana shi yayi wani abu. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi, ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Kaga wannan umurni ne. Sannan wala tuti'il kafirina wal munafiqina, kada ka yi da'a ga kafirai da munafukai. Yau sai wani a ce ya kai manzila ya wuce sallah, baya sallah, ya wuce umurni daga Allah, ya wuce karɓar umurni daga Allah, ya wuce dokoki. Shi annabi ga ya ashe bai wuce a umurce shi ba, bai wuce a hane shi ba. Idan Allah zai ce ma annabi ka ji tsoron Allah, ka yi kuma kada ka yi, to wani mahaluki ne ya kai tsoron Allah da ya wuce wannan? Sai su ce Allah ya ce cikin suratul Hijr, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Ubangijinka har yaqini ya zo ma. To mu yaqini ya riga ya zo muna, su wayannan shehunan yaqini ya zo musu. Don haka sun kai wannan darajar da aka ce annabi ya zo, sai a ce ba shi ake nufi da yaqini ba. In ba ku san me ake nufi da yaqini ba, ku tambaye ƴan wuta. Aka suka ce wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin, har yaqini ya zo muna, shine mutuwa. Ƴan wuta da aka tambaye su cikin me yasa ku wuta, suka ce mun kasance muna ƙaryata da hatta atana al-yaqin, muna ƙaryata ranar sakamako har al-yaqini ya zo muna. Me al-yaqini? Mutuwa ta zo musu. Sai dai in ka ce su ma irin wancan yaqinin ne na su ma sun bar sallah. Kaga wannan ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ana umurta tai, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ana hana shi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyar doka ne daga Allah. Inna Allaha kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance kuma bai gushe ba, masani ne mai hikima. Kun ga wannan umurni da aka yi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron Allah, wani irin umurni ne? Umurni ne na ya dawwama akan tsoron Allah, ba umurni ne na da bai jin tsoron Allah ba. Don haka idan aka yi umurni, umurni yana ɗauka abubuwa guda biyu, yana zama lil insha'il amri kuma walil ithbati alaihi. Ana yi maka umurni a ce ka yi abu, ana nufin ka kage shi ba ka yi. Yanzu in aka ce maka tashi tsaye, kaga ai ba tsaye kake ba, don haka yanzu an umurce ka ka yi ne. Amma in kana bisa gaskiya aka ce wane ku ci gaba da gaskiya, wane ka yi gaskiya, ko wane ka yi haƙuri kuma ka yi haƙuri, ai ma rasuwa ka yi haƙuri kana zamne, sai wani zo ya ce wane ka yi haƙuri, kaga ai me yake cewa? Ka ci gaba da haƙuri. Bai iske ka kana kuka ba, bai iske ka kana hargowa ba, bai iske ka kana yaga tufafi ba, amma ya ce ka yi haƙuri. Don haka haƙuri ne na ka tabbata akan haƙuri. Don haka ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ci gaba da jin tsoron Allah. Watan kai mai jin tsoron Allah ne. Don shi annabi sansa ya ce wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum la. Wallahi na fi ku khushu'i ga Allah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokin Allah. Kaga ya riga ya kai wannan matsayin, amma sai aka ce mai ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Haka umurni ne na ka ci gaba da jin tsoron Allah, ka ci gaba da kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda Allah ya ce ma mu'minai, ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi, aminu billahi wa rasulihi ko wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku ne kuka yi imani, aminu, ku koma wani imani, watan ku ci gaba da imani. Imanin nan da kuka yi daidai ne, amma ku ci gaba da imani. To wannan shine ma'anar ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka dawwama akan kiyaye dokokin Allah. Kai ka fi kowa tsoron Allah, kai ka fi kowa kiyaye dokokin Allah, amma ka ci gaba da tsoron Allah, ka ci gaba da kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce wala tuti'il kafirina wal munafiqina, kada ka yi da'a ga kafirai, kada ka yi da'a ga munafukai. Allah ya ce kalla la tuti'hu wasjud waqtarib wala tuti man wala tuti wala tuti kullu ba kullu halafin muhin ba, halafin ba dole ya zan kafiri ba, amma dai shi ma wala tuti kullu halafin muhin, sai ce hammazin masha'in bin manna'il khair mutadin athim. Sannan kuma wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Duk wannan Allah yana cewa kakkabi kakkuyi kafirai da'a, amma wani irin da'a ake cewa ka ai musu idan suka yi umurni da abin da ya saba ma shari'a ne. Misali, wannan bayani inda yake da muhimmanci, yau a secondary school da muke da su, a university da muke da su, ana samun wani ba musulmi ba lecturer ya ce je office na ka ɗauko kaza, ka ce Allah ya ce wala tudil kafirin wal munafiqina. Ba shi ake nufi ba. Ana nufin umarnin da ya saba wa shari'a. Mafi yawa al-kafiru da al-munafiquna Suna umurni da ya saba ma shari'a Allah. Amma ɗan Road safety ya tare ka, ya ce kawo particulars ɗin motar ka, sai ka diba kaga suna ne ba musulmi ba, sai ka ce Allah ya ce wala tudil kafirina. A'a, ba shi ake nufi ba. A al'amura na yau da gobe, a al'amura na yau da kullun, ana karɓa daga wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba. Don haka in wani abu na aiki ya haɗa ku, ya baka wani umarni, shi ya oganka na aiki, bai shiga cikin wannan wala tudil kafirina wal munafiqina ba. Amma in lokacin sallar Juma'a ta yi, ya baka aiki kai madadin sallar Juma'a, to ya shigo wala tudil kafirina wal munafiqina. Idan ya umurce ka, aka zo wani party, ya kawo ma giya ka sha, aka zo wani abu, wata samina, wani abu, ya kawo ma giya ka sha, to ya shiga cikin wala tudil kafirina wal munafiqina. Haka ba a wa kafirai da'a, ba a wa munafikai da'a. Ana nuhin ga duk abin da yake saba ma shari'a. Mafi yawan umarninsu umarni ne da yake saba ma shari'a, haka ake musu mu'amala. Duk abin da aka tabbatar da haramun ne, to ba a mu'amala da shi da su. Amma duk abin da ba haramun ba ne, na ɗaya kenan, ko kuma na biyu ba a sani ba, to ana mu'amala. Misali, yanzu suna mu'amala da dukiyoyin haramun. Yanzu kafiri sai da giya gare shi ba wani abu ba ne, sai da nama alade gare shi ba wani abu ba ne, cin wasu kuɗi da aka hana, ribar banki gare shi ba wani abu ba ne. To tunda yana haka kuma yana saye da saisuwa, zai spare part yake sayarwa, zai yi shadda ko yaji yake sayarwa, zai yi wani nau'in abinci yake sayarwa. Don haka yana da dukiyar halas, yana da dukiyar haram. Lokacin da aka sai alade gare shi, aka ba shi kuɗi, ya ɗauki kuɗin ya baka, sai ka ce a'a, wayannan kuɗin haramun ne, baka karɓar su. Lokacin da ya sai da spare part na mota ko na wani abu, ya sai da spare part, aka ɗauki kuɗi aka bashi ya baka, sai ka karɓa, domin wayannan halas ne. Lokacin da ya ɗauki kuɗi ɗaya ya baka, baka san wannan ba ne ko wannan ne, ya halatta ka ɗauka, ya halatta ka karɓa. Don haka yana halatta a saye gare su, yana halatta a sai suwa gare su. Duk wanda yake da huska biyu, yake da dukiya halas, yake da dukiya haramun, yana halatta a yi irin wannan mu'amala, yana halatta a yi mun wannan mu'amala da shi. A cikin wannan sura za mu zo mu karanta Gazwatul Ahzab, inda za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi idea daga waɗanda ba musulmi ba ma, idea da ta ba ta waɗanda ba ta musulmi ba ce, kuma ya karɓe ta kuma yayi aiki da ita. Don haka wala tuti'il kafirina wal munafiqina tana nufin ga abin da ya saba ma shari'a. Kuma me yasa aka yi itlaki? Saboda mafi yawa umurninsu yana saba ma shari'a ne, mafi yawa lamuran suna saba ma shari'a ne. Amma in an samu wanda ba na saba ma shari'a ba ne, to yana halatta a yi biyayya. Allah ya ce wattabi ma yuha ilaika, ya kai annabi, ka bi abin da aka yi maka wahayi. Ji yanzu annabi ake gaya ma cewa ya bi abin da aka yi mai wahayi. Yanzu ina ga wanda ba annabi ba? Yanzu ka aje ijtihadi, ka bi wahayi. Yanzu annabi ne ake ba umurni da ya bi alkitabu was sunna. Annabi ne ake wa umurni da ya bi abin da Allah ya ce, ya bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga wanda ba annabi ba, shi a zo da yaga yayi ijtihadi. Yanzu duk wanda aka ce maka ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ji zai iya hasala. Ji an ce ma annabi haka, aka ce ka bi sunna, wannan abin ba sunna ba ne, ka bi wahayi, ka bi ga abin da Allah ya ce. Shi ma wani yana iya jin hasala, yana iya jin ai mai ba daidai ba. To ga ya Allah yana gaya ma annabi cewa wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da aka yi maka wahayi. Kuma abin da aka wa annabi wahayi guda biyu ne, da Qur'ani da sunna. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Don haka ita ma kanta sunnat domin a yi bayanin abin da ya sauko ne. Wajen kafa hujja da sunna da Qur'ani daraja ɗaya suke. Wajen kafa hujja da sunna da Qur'ani daraja ɗaya suke. Qur'ani yana gaba ga hadisai ta gefe a karanta harafi ɗaya lada 10, a yi sallah da shi, a yi tilawa, a yi ta'abbud. Amma wajen kafa hujja da abin da za a cewa Allah ya ce, da abin da za a cewa annabi ya ce a sunna ingantatta, to matsayinsu ɗaya. Don shi ba Allah ya ce mu yi sallah, amma babu inda ya ce raka'a huɗu azhar, amma muka yi raka'a huɗu. In ka yi ba raka'a huɗu azhar ba, babu ta, baka yi daidai ba. Kuma inda aka ce ka yi sallah, ta aka ce babu ta, domin ka ki koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da yake gaya mana wahayi ne, domin hadisin da ya tabbata cewa wata rana wani mutum ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, kana ganin idan nin mutu wajen shahada Allah ya gafarta min dukkanin zunubaina? Sai ya ce eh. Sai da ya juya sai ya ce a kira shi. Bayan ya dawo sai ya ce illa daina faqad sarani bihi Jibrilu anifan, banda bashi, ɗazu mala'ika Jibrilu ya sauka min da wannan, ya asarta min, ya gaya min wannan. Duk cikin Qur'ani babu inda wannan yake. Ashe mala'ika Jibril ke saukowa da hadisi, shi ma ya ce mala'ika Jibril ya gaya min shi ɗazu, kuma ga babu cikin Qur'ani, amma ga ya fito cikin me?
Ya fito cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da ake ma wahayi. Kai dai ka dage ya kasance ko da yaushe kana ƙoƙarin bin alkitabu was sunna, sai dai ya kasance ala fahmi salafi salih, a bisa fahimtar magabata na gari. Baka zuwa yau ka ɗauko wata aya ko ka ɗauko wani hadisi zan duk duniya kai dai ka fahimtai, kuma za ka yi aiki da shi, kuma a ce maka to wa fahimci hadisin haka? In babu, to kai ne abba ka fahimtai ba. In kuma kace babu ruwanka da duk wanda ya wuce, cewa za ka yi ai sahabbai ba su fahimce shi ba, tabi'ai ba su fahimce shi ba, kaga an samu matsala ko? Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Kaga sabilil mu'minin shine hanyar sahabbai. Lokacin da aka saukar da wannan ayar, su kaɗai ne mu'minai. Allah ya ce duk wanda yawa annabi rashin da'a kuma ya bi hanyar wasu waɗanda ba muminai ba, za mu fuskantar da shi inda ya fuskanta, kuma za mu sa shi wutar jahannama ta munana a matsayin makoma. Don haka ba a kitabu wa sunna dole sai akan fahimtar salaf, sai akan fahimtar magabata. Na yi ta baku misalai a nan masallacin, mun karanta matsaloli da Sheikh Nasiruddin Albani yana cikin wanda ake gani yana fi kowa kaushi a wajen biyan nassi. Amma in an hikaito ijma'i, sai ya ce in ijma'in nan ya inganta to haka ne, haka ne, amma in bai inganta ba, ni a wannan aya ko a wannan hadisi na fahimci kaza saboda salaf kaza, salaf kaza sun fahimci wannan abu. Amma ya zo shi kadai, duk yadda kake da fahimta, a ce an yi ijma'i, magabata gaba ɗaya sun fahimci abu kaza, sai ka ce kai hadisin nan ya nuna saɓanin haka, to wannan kuskure kake. Ta ina hadisin ya biyo ba ta hanyar magabatan ba? Don haka da an ce ijma'i, watan sahabbai sun tafi akan haka, tabi'ai sun tafi, wanda suka zo bayan sun tafi, to babu magana cewa wai ni ga yadda ni fahimta ko ni ga yadda ni fahimta. Don haka wattabi ma yuha ilayka min rabbik, inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lalle Allah ya kasance bai gushe ba mai tsananin labari ga duk abubuwan da kuke aikatawa. Idan ka san haka, sai ka san in ka faku ko ka ɓoyu ko inda ba a ganinka, Allah mai tsananin labarin abin da kake aikatawa ne. Ya alamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur. Abun da ka ɓoye cikin zuciyarka ko wata harara da kai ko wani kallo da kai da kyakkyakaci kowa kaga bai ganka ba, to shi ya san ka, ya ganka, ya san abin da kake. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Sai Allah ya ci gaba da ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Ya zan dogara ka ga Allah take. Me tawakkuli? Tawakkuli shine kai sababi, kai dukkanin sababi, sai ka bari Allah yayi nashi iko. Kai sababi, sai ka bari Allah yayi nashi iko. Haihuwa kake nema, kai aure, sai ka bari Allah yayi nashi iko. Shi aka yi tawakkuli. Kuɗi kake biɗa, ka fita kasuwa wajen nema, sai ka bar Allah yayi nashi iko. Shi ake ce baka yi tawakkuli. Karatu kake so, ka ɗauki littafi ka je makaranta, sai ka bar Allah yayi nashi iko. Shi ake ce baka yi tawakkuli. Ga mukami kake so na siyasa, ka yi naka kamfe, sai ka bar Allah yayi nashi iko. Shi ake ce baka yi tawakkuli. Baka cewa ni wallahi ko fan ban saye, in Allah ya nuha ni za a declaring winner, ni za a declaring. Wannan shi ake ce mata tawakkul, ba tawakkul ba. A ce ni Allah masallaci zan koma in ta roƙon Allah, Allah ya bani ƴaƴa, ai aure, a'a, kana nihin Allah ba zai iya bani ba, sai a ce wannan tawakkul. Wasu sun shiga masallaci suna ta roƙon Allah dukiya, sai na Umar ya musu bulala, ya ce inna sama'a la tumdiru zahaban, sama ba ta ruwan zinari, bale ku ce Allah kuke roƙo a yi ruwan zinari. In ka roƙi Allah, to je kasuwa kuma shiga wajen nema, sai Allah ya baka. Shine wa tawakkal ala Allah. Mutane da yawa suna amfani da tawakkuli ba yadda ya kamata ba, sai sun amfani da tawakkul a matsayin tawakkul. Sai mutum bai yi wani sababi ba sai ya ce na ban ma Allah. A'a, sai ka yi ƙoƙari. Don shi Bahaushe ya tattara wa'annan abubuwan, ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Kaga babu aya da inda Allah ya ce haka nan ko da ya ce tashi in taimake ka ko hadisi, amma fahimta ce na wa'annan abubuwan, magana gaskiya ce. Wata ana nufin tashi ka yi naka, to sai Allah shi kuma ya yi iko ne sai ya taimake ka. Haka Allah ya saba yi, sai annabawa ma sai sun fita yaƙi, sannan sai Allah ya ba su nasara. Ba suna zaune cikin gida ba kawai nasara ke zuwa. Sai mutum ya buɗe shago sai Allah ya sa albarka, sai mutum ya je makaranta sannan Allah ya sa karatu. Karatu bai taɓa iske kowa a gida ne ba, hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mala'ika Jibril ya koya mai, ya karanta mai, duk domin a nuna maka tawakkuli. Wannan shine tawakkuli. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum tawakkaltum ala Allah ko tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra tagdu himasan wa taruhu bitanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ya tsuntsu ke yi? Ya wayi gari da safe yana jin yunwa, ya maraito ya ƙoshi. Amma cikin gije ne yake zama ya ƙoshi? A'a, fita yake nema, amma Allah yana bashi. Fita yake nema, amma Allah yana bashi.
Za ga tsuntsaye da dabbobi, ɗan adam ɗai hawan jini ke kama shi kan abin da zai ci. Wata ina ta tunani zai samu ko kai ya samu, har bacci ya kasa ɗauka ta, har hawan jini ya hau shi. Ina da akuya gida ne, ta yi bacci lokacin ta san ita Allah zai bata gobe da safe, bata da shakka. In akwai wasu tsuntsaye gida ne da a cikin wata bishiya na gida ne, sun san su gobe suna nan suna bacci. Shi kuma ya kasa bacci, yana ta tunani wannan ofa za ta hito ko ba za ta hito ba, wannan kayan za a sai su ko ba za a sai su ba, zan samu ko ba zan samu ba. Idan akwai tarmani, cinnaka, in akwai duk ƙwarin gida ne sun yi bacci. Domin me? Su sun dogara ga Allah, sun yadda da Allah ke bai, don shi lahira ba a sa su wuta. Su sun wuce wuta saboda me? Allah ya tsarse su daga wuta. Saboda me? Saboda su ba su da shirka, su ba su da muna nama Allah zato, sun yadda Allah zai ba su, kuma Allah bai taɓa rasa ba su ba. Tsuntsu bai da aljihu, dabba ba ta da aljihu. Don shi malamai ke cewa duk abin da dabba ta ci, ita kanta ta ci halas. In ka je ka wahala, ka yi komai, ka samu gari, ka zo ka niƙa, ka aje, kana jiran tukunya ta tafasa, akuya ta zo ta cinye shi kakaf, ta ci halas. Zunubi ko ɗaya ba a rubuta mata, saboda ita ba irin ka bace, ita babu zunubi, shikenan ta ci halas. Saboda me? Saboda ta dogara ga Allah, kawai tawakkuli ne. Kai da baka da tawakkuli, ta yi tawakkuli. Saboda kai kana da aljihu da zaka sa ka aje, ka ɗebo ta tsaba ka aje wata don gobe. Ita ba ta taɓa ci ta ƙoshi ta ɗebi wata ta aje don gobe, ba ta haka nan. Ya wanda ya bata gobe yana nan raye, hayyul la ya mutu, ta yarda da haka nan. Kai kuma saboda shakka ka kaɗan kaɗan sai ka aje na gobe, sai ka aje kaza gobe ko da baka samu ba. Ita kuma ta tabbata gobe sai ta samu, sai Allah ya halatta mata ci komai ma ta samu, nashi ne, arziki ne tunda su dabbobi sun yadda da Allah haka, baka shi ya halatta musu komai suka samu su ci kawai, babu zunubi, babu wuta, babu zunubi, ba za a azabtar da su ba. Don haka ya kamata mu kula, ya zama muna da cikakken tawakkuli. In ka dogara ga Allah, Allah ya ce wa kafa billahi wakila, Allah ya isa matsayin abin dogara. In ka dogara ga Allah, dogara ƙwarai, Allah ba zai kunyata ka ba. Ka san in ka samu Allah, ka san in ka rasa Allah, ka san rayuwarka abin da ya same ka Allah, abin da ka samu Allah, to shikenan, babu ka babu hawan jini, babu ka babu damuwa, babu ka babu tashin hankali, babu ka babu shirka, babu ka babu kauce ma hanya wajen nemowa. Annabi sai ya ce nafasa ruhul qudus fi nafsi annaha lan tamuta nafsun hatta tastaw'iba ma kutiba laha min arrizq fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibril yayi min wahayi, yayi bushi cikin ruhina cewa rai ba za ta mutu ba sai ta tattara duk abin da aka nufa ta samu na arziki. Zaka ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema. Za ka je ka nemo haramun, in dai abin da aka ce sai ka samu kafin ka mutu sai ka same shi. Zaka ka zan ka dogara ga Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka fita kayi naka ƙoƙari, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo iya nashi. Mutum ka tashi mutuwa ya ban ma 'ya'ya ne dukiya, duk su zo su talauce don ba Allah bai nuho za su yi arziki ba. Wani ya mutu ya bar 'ya'ya ne cikin talauci, su zashi kuma su kasance masu kuɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rene su kuma ya ba su, domin me? Domin shi ke bai. Sai Allah ya ce me? Ma ja'ala Allah.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sanya ma mutum zuciya biyu a cikin ciki ne ba. Akwai malaman tafsiri suna faɗi akwai wani mutum lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ake cewa zuciya biyu ke da shi, yana iya yana magana, yana aiki, yana iya kaza. Sai Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Sannan wannan kuma wasu malamai suka ce tawdi'a ce, domin Allah zai ambaci munafukai nan gaba. Munafiki shine wanda yana tare da mu'minai, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sai Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sa ma mutum zuciya biyu a cikin ciki ne ba. A cikin mutum babu zuciya biyu, ko dai zuciyar imani ko ta kafirci, ko ta yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuka koma tare da kafirai, amma babu zuciya biyu a cikin zukatan zuciyar mutum. Ku ji Qur'ani da yake da mu'jiza da kowace kalima da kowane harafi. Sai Allah ya amfani da rajulin, bai ce insanin ba. Sai Allah ya ce ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni. Allah bai sanya ma mi rajulin namiji ko Allah bai sanya namiji zuciya biyu a cikin ƙirji ne ba, a cikin ciki ne ba. Mace tana iya zama da zuciya biyu ita kuma? Mace tana iya zama da zuciya biyu? Kamar ya? Ahsan, tana iya zama tana da ciki, sai zan qalbaini fi jawfiha. Tana da ciki, ga jariri yana da zuciya, tana da zuciya. Kun ga qalbaini kenan, ko zan salasa, tana da uku ma in cikin ya biyu ne. Don haka da Allah ya tashi tabi sai ya ce li rajulin, ga namiji. Namiji, don haka namiji bai da zuciya biyu, bai taba zama da zuciya biyu, amma mace tana iya zama da zuciya biyu don ihtirazin wannan. Amma aya tana nufin kowane mutum baya da zuciya biyu, amma saboda ɗai mace tana iya a wani lokaci tana da zuciya biyu cikin cikinta, sai Allah bai sai amfani da kalimar namiji domin ya tabbatar da namiji shi baya ɗaukar ciki. Sai Allah ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Allah bai sanya matanku da kuke zihari da su ba, Allah bai sanya su su zama iyayenku ba. Shi ma wannan kamar ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni ne. Wata mutum bai da zuciya guda biyu, ko dai mumini ko kafiri. Don haka in ka tsaya tsakani ka koma munafiki, babu ka ciki. Don haka in shi ma matakka ko matakka ce, mata ko matakka ce ko uwarka ce, bai yiwa uwa ta koma mata, ba a auren uwa. Da Allah ya tashi gaya muna wanda ya fi kowa zama muharraminka a cikin suratul nisa'i, sai Allah ya ce hurimat alaikum, sai ya ce ummahatukum, sai ya fara da iyaye, domin haramci na uwa ya fi kowanne tsanani. Mutum yanzu misali, wa iyadu billahi, a ce yayi lalata da wanda an ce yayi da uwa ce, yafi aza hannu bisa kai, kowane ne, ko da yashi ne za a cewa yayi, ya in an ce da uwar shi yafi mutum ya aza hannu bisa kai. Uwa shin yaushe da Allah ya tashi sai ya ce hurimat alaikum, sai fara da ummahatukum, sannan banatukum suka zo bayan ummahatukum. Don haka ne sai Allah ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatukum. Allah bai sanya matan nan da kuke zihari da su a matsayin iyayenku ba. Ana haka ɗaya ya faɗi, Allah bai muna bayanin hukuncin zihari ba, saboda yayi sha'ina a suratul mujadala ko Allah ya ce me alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
in ummahatihim Kaga wannan aya,
وإن الله لعفو غفور.
Ayar da ke bi mata sai magana hukuncin wanda ya ziharin ga abin da zai yi, wallazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim thumma yauduna lima qalu. Almuhim, sai Allah bai faɗi hukuncin zihari ba nan, nan kawai yayi magana ta cewa ba daidai ba ne. To menene shi ya hukunci ne? Yana can cikin suratul mujadala. Saboda haka hukuncin zihari shine mutum ya ce mata tai ke kamar uwata kike, watan wajen haramci, watan kin koma kafin zuwan musulunci, anti alayya ka zahari ummi, daga naka samu zihar. Sai ce ke kamar bayan mahaifiyata, da bayan mahaifiyata yake haramun, watan ƙarshen haramun ga mutum shine mahaifiyata, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin suratul nisa'i. Sai mutum ya ce mata ta ta koma haramun irin haka. Don haka sai ya kasance ba zai take ta ba sai yayi waccan kafarar da Allah ya faɗi a cikin suratul mujadala. Saboda haka zihari shine mutum ya kamanta uwa ta da mata ta. To yanzu in mutum ya ce ma mata ta kawai ai ke kamar uwa kike gare ni, ko kuma ya ji daɗi ta mai abinci mai daɗi ya ce momi, ya kira ta da baba ko wani abu irin haka, shi ma ya zama zihari? A bai zama zihari ba. An tambaye Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, aka ce hal yajuzu lirrajuli an yaqula li zawjatihi ya ukhti bi qasadil mahabbati faqat? Yana halatta ga mutum ya ce ma mata tai ya ke uwata, wani na ce mata tai sister, my sister. Yana halatta mutum ya ce ma mata tai ƴar uwata saboda so da yake mata, au ya ummi, ko ya ce mata ya ke mahaifiyata, bi qasdil mahabbati faqat, saboda kawai son ta ba zihari yake ba. Sai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya ansa ya ce na'am, yajuzu lahu an yaqula laha ya ukhti aw ya ummi. Yana halatta ya ce ma mata tai ya ke uwata, ya ke mamata, ba yayi ba ne da niyyar cewa ke haramun ce gare ki a matsayin mamata ko a matsayin uwata, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan, milal kalimatin lati tujibul mawaddata wal mahabba, na kalmomi da suke sa ta gane son ta yake, ta gane yana son ta sosai. Yace wa in kana ba'du ahli ilmi kariha An yukhatiba ar-rajulu zawjatahu bimithli hadhihi al-ibarat. Duk da akwai wasu cikin malamai da sun ce makaruhi ne mutum ya ce ma mata ta yake uwata ko yake uwata, sai ce walakin la wajha lil karaha, sai dai babu abin da ke nuna karhanci, babu fuskar karhanci a nan. Yace wa zalika, wannan yana kasancewa ne li annal a'mala bin niyyat, domin ayyuka ana auna su ne, ana kula da su ne da niyya. Wa hadha ar-rajulu lam yanwi bi hadhihi al-kalimati annaha ukhtuhu bit tahrimi wal mahramiyya. Wannan mutumin da ya ce ma uwata, ya ce ma mata ta ƴar uwata ko uwata, bayan ni ƴar uwata ce wai ta zan haramun gare shi ba ko muharrama ta ce. Wa inna ma arada an yatawaddada ilaiha, ya so ta san kawai yana son ta yi mata abin da ke nuna so. Wa yatahabbaba ilaiha, ya kusanci kai ne da ita ga soyayya. Wa kullu shay'in yakunu sababan lil mawaddati bayna az-zawjayn, duk abin da ke zama sababi na so tsakanin ma'aurata, sawa'an kana min az-zawji aw az-zawjati, watan daidai ne daga miji ya fito ko daga mata ya fito, fa innahu amrun matlubun, wannan al'amari ne da ake nema. Don haka kiyaye, idan ya ce mata my sister ko ya ce mata mommy, zai mommy ake mata lakabi gidansu, ya aure ta duk gidansu ta an shahara sunanta mommy. Don haka ya zo shi ma yana ce mata mommy, to wannan baya sa a ce ta zama haramun ko ta zama muharrama ce. Kai faɗin wannan kalmar ma ba haramun bace gare. Ko sister ake ce mata a gidansu, shi ma yana ce mata sister, ko kuma ƴaƴan gidan ke ce mata mommy, shi ma ya dinga ce mata mommy, kamar da ƴaƴa ne ke cewa haka ne sunanta a gidan, ko daddy ita take ce mai, duk wannan baya sa ya zama zihari. Zihari ko kahin Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, Ibn Qudama ma cikin Al-Mughni ya ce idan mutum ya ce mata ta matsayin uwa take gare shi da niyyar zihari, da niyyar haramci, ta zama zihari. Sai ce amma in ba da niyyar haramci yake ba, to wannan bai zama zihari ba. Don haka yana haramta ne kawai zihari shine mutum ya hasala nau'in saki ne na da, kamar aimanu talaki, mutum ya shigo gida ya ce in baka ci abinci ba mata ta ta saku, in baka ci abinci ne ba mata ta ta saku. Wata akwai nau'uka na saki da ake yi a da, da musulunci ya zo sai ya lalata su. Sai ce wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum, Allah bai sanya matanku ba, matanku da kuke zihari da su, Allah bai sanya su matsayin uwayenku ba mata ba. Sai ce wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum, Allah bai sanya ƴaƴan riƙonku ba suka zama ƴaƴanku. Ɗa da kake riƙo, ko ɗa da ka tsinta, ko ɗa da ka karɓo gidan marayu, ko ɗan wanka ko ɗan ƙaninka, ko ƙaninka da kaka riƙo, Allah ya ce ba ƴaƴanku ba ne. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan zance ne kuke da bakunanku. Don haka ba a yin tabanni. Wannan shi ake ce mata banni, yana cikin al'adu da ake na musulunci kafin zuwan musulunci, shine ka mai da ɗan wani naka ya dinga amfani da sunanka, ya zan yana gadonka, ya zan ya tashi gidanka yana shiga ko ina yana fita. Akwai da 'ya'ya mata wari ne sun taso tare an girma, ya zan yana shiga ɗakin su yana shiga ko ina. Wannan musulunci ya hana shi, ake ce mata banni, baya halatta. Yana halatta ka riƙi ɗan riƙo, ka riƙe shi gidanka, amma ya kasance in ya kai wasu shekaru to baya shiga cikin gida. Matanka muharramai ne, ƴaƴanka mata muharramai ne. Suna ne za a ambace da sunan baba ne, ba za a ambatai da sunanka ba. In tsinto shi aka yi fa, tsinto shi aka yi ba a san baba ne ba, sai malamai suka ce in an san suna ne, kamar a ce suna ne an cinto shi an rubuci suna ne Ahmad, sai a ce Ahmad, sai a ce binu Abdullahi, dan Abdullahi ko Abdurrahman. Don kuwa ababan shi ne bawan Allah ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, kuwa bawan Allah ne. Daga duk wanda ba a san aka tsinto shi aka yana son sai an samu sunan baba a makaranta, to sunan baba ne Abdullahi ko sunan baba ne Abdurrahman. Amma ba za ka tsinci jariri ba, ba a san wanda ka zo ka sa mai sunanka. A'a, yana halatta, akwai lada ka tsinto shi, ka zo ka rene shi, ka ba shi abinci, ka yi mai tufafi, ka kai shi makaranta, ka ɗauki nauyi ne a makaranta. Amma an tashi kiran suna ne za a kira shi da sunan baba ne, ba za a kira shi da sunanka ba. Wannan shari'a ta hana. A nan za ka gane kyawun musulunci. Yanzu mutanen da ke cewa a ba mace haƙƙinta, musulunci ya tauye mata haƙƙi, ba wanda ya kai su tauye mata haƙƙi. Su in ta yi aure gaba ɗaya ta mance da danginsu da babansu, sai dai a ce mata Mrs. Obama, shikenan. Ita ina babanta yake? Ina ruwan wanda babanta? Ba ta da wannan matsayin da a kira babanta. Mace ba ta kai daraja da matsayin a kira ta da babanta ba. Za a kira ta da babanta ne kawai ta ta yi aure. In ta yi aure to ba ta da daraja, ba ta da kima, ƙasƙastatta ce inda suke da ba alaƙa ta da sunan babanta. In Obama ya sake ta ba, Wani ya aure ta, ta koma Mrs. wannan, shikenan kawai. Yanzu magana sunan babanta kawai za ta dinga tashi daga wannan namiji zuwa wannan namiji, daga wannan namiji zuwa wannan namiji. Amma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk daraja ta da girma ne da komai, sai a ce Aishatu binti Abubakar, As-Siddiqatu bintu Siddiq, sai dai a ce Hafsatu bintu Umar, sai a ce Zainabu bintu Jahash. Haka ake kiransu da sunan mahaifansu. Amma ba a kiran mace alaƙa ta da sunan mijinta, ba daidai ba ne, rage mata kima ne, watsi da gidansu ne, nuna gidansu ba su isa ba ne. Wanda suka haife ki suka yi wahala da ita, rana guda wani ya zo ya mai da suna ne da nata. Shi me yasa ba a mai da suna ne da babanta? Tunda haƙƙin mata ne, daidai daidai ake yi. Sai ya bar suna ne, sai a dinga kira ne da sunan gidansu. A'a, wata ana ne wa abbabba ne, wa aggaba ne, sai a ɗauki sunanta, sai a ɗauki sunan gidansu sai a laƙa mata. Wannan ba daidai ba ne. Sai Allah tabaraka ta'ala ce zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan zancen ku ne da kuke da bakunan ku. Afwahikum ko bakunan ku, jam'i ne na mi mufrad ne? Afwah shine jam'i. Mi a bambanci? Mi a ɗaya ɗaya, mi a ɗaya yana cikin wanda ba su da jam'i daga kalmar. Jam'i ne ɗaya ne, mufrad ne shine famun. Famun, jam'in famun afwah. Kusan malaman sarfu su ne ashaddun nasi takallufan. Akwai takallufi ga malaman sarfu, sai su ce in ka'ida ta zo kaza kaza kaza, sai an ga maka ka'ida mai wahala, sai a ce lam ya'ti illa fi kalimatin wahida. Wannan ka'ida bata zo ba sai kalma ɗaya. To a ga maka kalmar ka da ce mana. Su malaman sarfu suna cewa asali abin da yasa ake cewa afwa, asali suna ne, sunan baki ba famun ba ne, suna ne fu a sunan baki asali da Larabci. Sai aka ga yayi wahala, sai aka shahe ha'u, sai aka dinga cewa fu. Sai wawun ta kasance harful illa ce, ita ma sai aka shafe ta. To kuma saboda wawun da mimun waje ɗaya suke fita, sai aka mai da mimun madadinta, sai aka ce famun. Kai, wannan akwai wahala a ce an yi haka, wai haka a tarihi aka yi haka. Kuma in suka ce haka, abin da suke nufi, ana nan ana tafiya da sai a ce fu shine baki kawai. Rannan sai aka daina, sai aka ce kai yayi wahala, sai aka dinga cewa fu kawai. Sannan kuma ana tafiya shekara da shekaru, kawai kuma sai aka canza, sai aka ce famun. To haka dai malaman sarfi ke cewa, amma wasu malamai suna cewa su suka fi kowa takallufi cikin malamai da iya kawo ka'idodi da kaiwa gaba da kaiwa baya. Wallahu alam dai, afwa yanzu jam'i ne na famun. Don haka zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan zancen ku ne da kuke da bakunan ku. Wallahu yaqulu al-haqqa, shi kuma Allah shi ke faɗin gaskiya. Wa huwa yahdis sabil, Allah shi ke shirya suwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ku ci gaba. Tayyib, bismillah. Ud'uhum li abaihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Sai Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku kira su da iyayensu maza. Don haka da iyaye maza ake kiran mutum, sai a ce wani dan wani, shine abaihim, ba a ce ummahatihim ba. Don haka kowa ana kira ne da sunan mahaifi ne. Akwai wanda ake kira, akwai ƙasashen Afirka da suke da al'adar kiran mutum da sunan mahaifiya ta. Mun yi karatu a Madina da wani, yanzu haka na gan shi yana tafsiri live, amma da bai ji Hausa, da haka bai gani da shi nake. Na bar shi kayan shi guda gana tafsiri live da yaren su, ɗan Senegal ne, a Facebook. Sunan shi Yakubu Aisha, haka a sunan shi cikin aji. Ana Yakubu Aisha, amma kafin mu gama zai canza ya koma Yakubu wani abu. Kama kila su zaune da shi sun gaya mai bai fayyuwa mu zo cikin aji ba Yakubu Aisha. Haka da yawa duk aka zo kira aka kira ne. So akwai wasu ƙasashen Afirka da adda wannan al'ada, wasu kabilu da ana kiran mutum da sunan mahaifiya ce, ba haka ake ba. Allah ya ud'uhum li abaihim, ku kira su da sunan mahaifansu. Don haka wannan matar taka a kira ta da sunan babanta, sunan babanta ake kiranta da shi. A ce Asiyatu Ahmad, a ce Husainatu Muhammad, a ce wancewa ne, da sunan babansu ake kiransu, ba a kiransu da sunan wanda ba babansu ba. Ud'uhum li abaihim, ku kira su da babansu. Yaron nan da kake riko a gidanka, kakka sa mai sunanka, ka tambaye sunan baba ne, Ka kira shi da sunan baba ne, in dan uwan babanka ne, in dan kanin babanka ne, dan makwabcinka ne. Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Wannan shi yafi adalci, shi yafi zama daidai inda Allah. To in ba ku san sunan babansu ba, sai Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san sunan mahaifansu ba, fa ikhwanukum fid dini, to ƴan uwanku ne na addini, wa mawalikum, ƴantattun bayinku ne. Akwai wanda cikin sahabbai ba a san sunan babanninsu ba, kamar yadda ya zo daga Abu Bakrata radiyallahu anhu, yake cewa qala Allah, Abu Bakrata yake cewa Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kira su da iyayensu, shi yafi adalci inda Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, ƴan uwanku ne na addini da ƴantattun bayinku. Sai ce fa ana mimman la yu'rafu abuhu, ni ina cikin waɗanda ba a san babansu ba. Wa ana min ikhwanikum fid dini, ina cikin yan uwanku na addini. Qala qala abi wallahi inni la azunnuhu, shi wanda ke rawaitowa dan Abu Bakrata ne, ana ce mai Abdurrahman, shi ke rawaito mana ga yadda aka yi da babana. Sai ce sai shi dan shi kuma ke rawaitowa, sai ce wallahi la adunnu law anna abahu kana himaran lantama ilaihi, da baban shi jaki ne da ya ce baban shi jaki ne da ya sani, tunda Allah ya ce uduhum li abaihim. Kusan yadda sahabbai ke tsananin biya ga sunna, yadda suke tsananin biya ga alqur'ani, yadda suke tsananin biya ga umarnin Allah. Don haka uduhum li abaihim, ku kira su da babansu. Yace ni ba ku san babana ba, don haka ni ina cikin wanda yake dan uwanku ne ga addini. An saukar da wannan ayan ne akan Zaid bin Haritha, wanda da ana ce mai Zaid ibn Muhammad, da ana ce mai Zaidu dan Muhammad. Daga baya da aka saukar da wannan ayat, kamar da hadisi Abdullah bin Umar yake cikin Sahih Bukhari, sai Annabi ya kira shi ya ce mai anta Zaid ibn al-Haritha, kai yanzu ka koma Zaid ibn al-Haritha, yanzu a kira ka da sunan babanka, ba za a kira ka da sunana ba. Asalin Zaidun nan yantaccen bawa ne na dan na wani cousin na ita Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, ya so shi ya bata kyauta, ita kuma tabba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kyauta. Sai ya taso kasan Annabi tun kafin musulunci. Da ya ji daɗin zama wajen Annabi, sai iyaye ne suka ji cewa ga wani garin da yake da kuma ba bawa ba ne, sai suka je suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce wannan yaron ba bawa ba ne, ɗanmu ne, sato shi aka yi, amma tunda an kawo muku shi yanzu matsayin bawa, ku faɗi ko nawa kuka sai shi, sai mu ba ku, sai mu anshe shi mu tafi. Sai Annabi sai ya ce baya buƙata, ku kira shi, idan ya zaɓe ku a kaina ya tafi, babu matsala. Ya zo aka ya zauna da Annabi sallallahu alaihi aka gaya mai, ya ce shi ya fi so ya zauna da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lokacin ba a aiko shi annabci ba. Kaga iyakar jin daɗi kenan da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kidnapping ne aka yi fa, mutum ne ai kidnapping ɗinka, a ce ga yan uwarka sun zo an saka, ka ce a kai ka yi sun Bello Turji da su, yana yiwa? Kaga saboda shi mugu ne ko? Saboda shi mugu ne, cutarwa yake yi. Saboda an san ba bulala yake mu wanda ya kama ba. Allah ya sa a kama shi shi ma. Allah ya tsare mu daga kidnappers. Allah kada ka sa mu hannunsu. To shi ma fa zai ɗin nan, shi ma kidnapping ɗin shi aka yi, sato shi aka yi, kuma aka zo aka saishe shi. Da aka saishe shi, aka yi kyauta da shi har ya faɗo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyawun hali ne, mai kyakkyawan ɗabi'u ne, mai halin ƙwarai ne, ya ji daɗin garin da ba nasu ba, ya ce ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe babban alheri ka kira ne. A lokacin ba ya annabci ba fa. Ashe babban alheri ka kira ne, sai ga an saukar da annabci a gidan, sai ga ya zama sahabi, ya zama ɗan aljanna, sai ga shi dai Allah ya ambaci sunan cikin Qur'ani, kamar yadda za mu zo mu ji gaba. Tunda ya zaɓi Annabi akan iyaye ne, shi kuma Allah ya mai sakayya, ya zaɓe shi cikin sahabbai, ya sa suna ne cikin Qur'ani. Kaga wani tukuici ya fi kyauta girma kenan ko? Ya kasance har abada za ka faɗi suna nai ka samu lada 40, Zaidun, Zayun lada 10, Ya'un lada 10, Dalun mai shadda lada 20. Don haka in ka faɗi suna ne cikin Qur'ani, suna na ɗaya in ka faɗi lada 40 gare ka. Kaga iyakar girmamawa da karamawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mai. Sai Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, yantattun bayinku ne. Don haka Zaidu yantaccen bawanka ne, naka cewa Zaidu maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce walaysa alaikum junahun fima akhtatum bihi, ba ku da laifi in kun yi kuskure. Ka aza suna ne Abubakar Muhammad, ashe ba haka ba ne, suna ne Abubakar Umar, sai ka dinga cewa Abubakar Muhammad, har kuskure kai. Sai Allah ya ce babu laifi, fala junaha alaikum fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Inda kuke da laifi ya zan da gangan kuka yi, ka kira mutum da wanda ba baban shi ba, ka san ba baban shi ba ne.
Wa kana Allahu ghafurur rahima. Kusan Allah ya kasance bai gushe ba, mai gafara ne, mai jinƙai. Gobe za mu karanta wasu hadisai da suka yi hani ga mutum ya jingina ga wanda ba mahaifin shi ba yana sane. Ana nuna min lokaci yayi. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
Tambaya da farko ke cewa, assalamu alaikum malam, wani ya fi falala, da ya yi sallar tarawih, da ya yi wuturi a farkon dare, ko da ya raka'a shidda ko takwas a farkon dare, da tashi cikin dare ya cika sauran uku ko biyar?
Abin da ya fi falala shine kai tare da liman. Limamin farkon dare yake yi ko ƙarshen dare yake yi? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya tsayi tare da liman har liman ya juya, to za a rubuta mai qiyamu layla, za a rubuta mai matsayin yayi qiyamul layli. Zaka kai tare da liman har a sallame da kai. Akwai masu barin shafa'i da wuturi, ko su bar wuturi da ne sai sun kai gida su yi ƙara ko su iyar, zai kai gida ka yi bacci, bacci ya ɗauke ka ko wani abu, ko ka tashi ka ƙara a gida. In ka tsaya tare da liman har aka sallame ya fi lada. In ka tashi ƙarshen dare sai ka yi karatun Ƙur'ani, sai ka yi istighfari, sai ka yi salatin Annabi, sai ka yi wasu ayyuka na ibada wanda yake a dare ba sallah ɗaya ake ba, ana sallah ana wani abu da ba sallah ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum, may Allah reward you all in abundance. Don Allah malam, a yi ƙarin bayani game da ciyarwar mai azumi wanda bai iya yin azumi ga wannan Ramadan kuma ba zai iya rankawa ba saboda matsalar ciwon ulcer mai tsanani. Yaya zai ciyar da mai miskini, da me ya fi dacewa? Shin da dafaffen abinci ko kuma wanda ba dafa ba?
Ɗaya, kamar da muka yi bayani jiya, ulcer da bata warkewa sai in likitoci suka tabbatar ma ulcer da bata warkewa. Zaka kar ku tafi ku ta ce ma kanku kuna da ulcer don azumin jiya ya ɗan yi bugu ne, yau an yi rana kawai ulcer ta kama ka. Ba daidai ba ne. In akwai ulcer, akwai ulcer, likitoci za su tabbatar maka kuma bata warkewa, bata warkewa. Ko ka ci ya ka warke sai ka ranka. Domin mara lafiya kake, Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safari fa iddatun min ayyamin ukhra. Zaka kai baka cikin masu ciyarwa don kana da rashin lafiya. Amma in an tabbatar bata warkewa, to ciyarwa za ka yi. Da mi za ka ciyarwa, ɗanye ko dafaffe? Duka biyun wanda ka samu. In ka samu dafaffe kana iya ciyarwa da shi. In kuma ɗanye ka samu, za ka iya ba mutanen wani gida su dafa abin da ke isan mutum kaza, ka ba su kuɗin icce da kuɗin kayan miya da ake buƙata, sai kasance ba da kai da su kuka dafa ba. Ba yanzu kai ka ba su shinkafa ba ɗai, su kuma sun je sun nemo kuɗin icce, sun je sun nemo kuɗin kayan miya. In an kai haka, to ku biyu kuka ciyar da, ba kai ɗai ka ciyar ba. Baka sai ya kasance ka ba su kuɗin komai, ka ba su abinci, ka ba su kuɗin da zai isa su su sai abincin da za su dafa. Idan ka yi haka, to ka ciyar da miskini. Yaushe za ka yi? Kullum ka yi azumi ɗaya ko sai ka kai ƙarshe? Duk da ka yi babu matsala. Sayyiduna Anas bin Malik radiyallahu anhu, lokacin da ya rasu, lokacin da ya tsufa bai iya azumi, ya yi tsawon shekaru, domin Annabi ya yi mai addu'a albarka da tsawon shekaru, da baya iya azumi sai ya dinga, sai ya ciyar, kuma ya bari sai ƙarshen Ramadana, in ya kai 29 ko 30, sai ya tara miskinai 30 sai ya ciyar da su. Shikenan an gama. Zaka yin hakan daidai ne, ciyar da su kullun daidai ne, ciyar da su kullun tabri'atul lizimma ne. In kai kwana 10 Allah ya karɓi ranka, ka riga ka fidda na kwana 10, baka rasu da bashi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.